زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya Lawrence Park, a kuma wannan babban birni na Great Accra, capital na wannan babbar ƙasa ta Ghana, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. A wajen aikin hajji akwai wani gyale da mata ke ratayawa, yana da tsada sosai. Duk wacce kaga ta je za ta siya, to ba tsaraba za ta yi ba, nata ne. Sai aka sa wa gyalen suna Hajiya Ta Zo da Kanta. To yau wa'azinmu ba mu kaɗai ne muka zo ba, mun zo tare da mai gida, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, kuma shugaban ƙungiyoyinmu na haɗin kan Ahlus Sunna na Garbi Ifriqiya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan karan shugaba ya shigo wannan ƙasa ta Ghana domin ya sadu da shugaban Ahlus Sunna na wannan ƙasa ta Ghana, Sheikh Umar Ibrahim, da kuma wasu shugabanni na wannan ƙasa ta Ghana na Ahlus Sunna, domin tattaunawa da gabatar musu da gayyata ta musamman zuwa babban taro na conference na duniya wanda za a gabatar a ƙasar Najeriya. Haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar Izala da World Muslim League, Rabitatul Alamil Islami, wanda wannan taro taro ne da in Allah ya yarda duniya za ta taro a wurin. Tun daga ƙasashen Larabawa za a zo, daga America za a zo, daga ƙasashen Europe, Turai, daga Ingila, daga Middle East, daga Asia da sauran ƙasashen Afirka. Za mu taro a yi wannan conference domin tattaunawa kan yadda za a samar da zaman lafiya a waɗannan ƙasashe namu na Afirka. Muna addu'a taron nan Allah ya sa masa albarka, wanda za a yi shi 11 da 12 ga watan August wanda yake tunkarar mu. To da inda Izala ta sauka sai an hada da wa'azi. Wannan ya sa jiya aka gabatar da wa'azi a Shama. Yau kuma duk da ba wakil ba ne, aka ce a sa wa'azi a wannan wuri na Lawrence Park. Gobe da ƙarfin Allah shugaba da tawaga kuma su juya zuwa Najeriya a ci gaba da aiki. Akwai wani abu da nake so ne amfani da wannan dama, duk da an gaya man lokacin bai da yawa, amma Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu rinka tunatar da kanmu. Wato addinin Musulunci bai yarda da zaman banza ba, zaman kashe wando. A Islam bai yarda da wannan ba. Islamically, ana so kowa ya zama akwai sana'a ko kasuwanci, wani business da yake yi da zai riƙe kansa, ya kare mutuncin kansa, ya riƙe iyalansa, ya taimaki 'yan uwa da dangi, ya taimaka wa iyayensa in suna raye. In ma sun mutu, ya rinka yin sadaka da waƙafi domin su samu lada. Idan ana so a taimaki addini, ya zama zai iya cire dukiya ya ba da a taimaki addini. Wanda ɗan zaman banza, ɗan zaman kashe wando, bai da aikin yi, permanent member a damar shan inuwa, musamman matasa, ya daina ƙaramar sana'a kuma shi Allah bai bashi babbar sana'a ba. An ba sa'a ba zai zama ɗan maula, KJK, kafarka jarinka. Islam bai da wannan ba. Matasa, ku tashi tsaye ku nemi dukiya, ku tashi tsaye ku nemi arziki. Ko malamin Islamiyya ne kai, karka daga dogara da salarin Islamiyya. Samu wata sana'a ko wata kasuwa a weekend, zagaya a baka muruci ka rinka zagayawa, ko karas, ko tumatir, tattasai, ko lemo, ko ayaba, ko a baka silifa ka sa a wani baro ka tura ka zagaya, ka nema a cikin falalar Allah, ka ga yadda Allah zai yi maka. Al-yadul ulya khairu min yadi sufla. Hannu maɗaukaki ya fi alheri fiye da hannu makaskanci. Wanda ne hannu maɗaukaki? Shine hannun da yake bayarwa. Wanda ne hannu makaskanci? Shine hannun da zai karɓa. Idan mutum zai baka, hannunsa ne a sama ko naka ne a sama? Mai bayarwa shine hannunsa a ina? A sama. Kai ne za a ba, hannunka a ina? A ƙasa. To hannun sama ya fi na ƙasa alheri. Ana so ka zama kai ke da hannu a sama, ba kai ke da hannu a ƙasa ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato Qur'ani mai girma, Suratul Mulk, sai Allah madaukin sarki ya ce: huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Wannan talauci da al'umma musulmai suke fama da shi ba talauci ne na Allah da Annabi ba, talauci ne da suka kirkiro wa kansu. Duk inda ka zagaya ka gana barace barace, su wane ne? Musulmi ne. Je ka Lagos, mabarata musulmi ne. Je Kano, mabarata su waye? Musulmi ne. Har a nan Ghana, waɗanda za a gani a titina suna bara, su waye? Su waye? Musulmi ne. Me yasa ba ma ganin waɗanda ba musulmi suna bara kan titi? Saboda me? In ka ce a Najeriya muna da yawa ne, mun bi su yawa, shi yasa muke bara. A nan Ghana da mu da su, suwa suka fi yawa? To me yasa kuma a nan ɗin ma muke bara, su ba sa yi? Daga nan za a gane mutuwar zuciya ce, ba wai haka Allah ya yi mu ba, mu ne muka lalace. Allah ya ba da ƙa'ida, ya ce: huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan. Allah madaukin sarki shine wanda ya sanya muku ƙasa ga ta nan horariya, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce: famshu fi manakibiha, ku tashi tsaye, ku zagaya, ku yi tafiya a cikin sassanin ƙasa. Idan a karata kulle, ba dole sai ka zauna a kara ba. In ka rasa aikin da za ka yi, tattare naka yi naka, ko ba ku matsi. In ta gagara, tsallaka Tamale. In ta gagara, tsallaka Lome. In ta ƙi, shiga Kwatano.
In ta gagara, tsallaka boda shiga Najeriya. In ta gagara, tsallaka Cote d'Ivoire, tafi Abidjan. In ta gagara, tafi Yamai. In ta gagara, tsallaka Senegal, tafi Dakar. Kai, ku tafi China, ku tafi Ingila, ku tafi India, ku tafi Kuala Lumpur, ku tafi Bangkok, ku tafi, ku tafi, ku tashi ku zagaya ku je ku nemi kuɗi da Allah. Allah ce zama bai gan ku ba. Ku tashi ku zagaya ku nemi arziki, in ji Allah. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa, in ji Allah madaukakin sarki. Da na barin tambaye ku, da kulu da famshu wanda aka fara? Famshu fi manakibiha wa kulu. Kenan sai an yi famshu kamin a yi ne. To mu sai muka ce ba za mu yi famshu ba, da kulu za mu fara. Mun da zai zauna lafiya ba, mu da zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
Allah ce to ku sani, wa ilaihi nushur, ya zuwa ga Allah madaukin sarki za mu koma gaba ɗaya ba. Allah ya gafarta mana.
Amin ya Rabb.
Ku saurara ku ji, neman ilimi baya hana neman arziki, da'awa ba ta hana sana'a, ba ta hana kasuwanci. Sheikh Balalo yana cewa da'awa sai da dawa, in ba dawa za a shiga dawa, daga can a ta adawa kuma ba dawowa. Kai ka ɗauka dan kai jagora ne ko malamin addini wai an ɗauke maka harkar kasuwa. So ake ka je ka yi kasuwa ka samo har ka rinka taimakon ɗaliban ka da suke karatu a ƙarƙashin ka. Tun wajen shekara 20 da suka wuce na zo nan ƙasar Ghana, Sheikh Muhammad Umar ya ce, Malam Kabiru, ya ce eh, ya ce ga wani magi daga waje muke shigo da shi zuwa Nijar, daga Nijar muna shigowa da shi nan Ghana. Idan za ka yi buɗe branch a Najeriya, za mu ringa tura maka a Najeriya don ka sayarwa. Wani magi na gari. Sheikh Muhammad Umar, an yi wannan ko ba yi ba? Tun wajen shekara 20. Ya ce mu bai zai da malanta ba kasuwa ba. Sheikh Abdullahi Babararo, ma'aikatansa a kamfanoninsa a kowane wata sama da mutum 1000 yake biya albashi. Daga nan ya koya mana. A'a, duk da malami ba zai yi kasuwa ba, alhali annabin namu ma ya yi, shi mai gidan gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har kafiran Maka suna challenge nasa, wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq.
يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Aw yulqa ilayhi kanzun.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Sai ga kafirai suna cewa ma li hadha rasul, wani irin annabi ne wannan? Ya ce shi annabi ne, amma ya kula da yana cin abinci. In shi annabi ne ba sai ya ci abinci ba. In ji wa? In ji kafirai. Ya za shi wannan dariƙa, sai ka samu shehu dariƙa wasu ya ce ba ya cin abinci. Kai, wannan shehu akwai makaryacin tsiya. Ba ka ci abincin shehu, ya kake rayuwa? Wani shehu ya taɓa zuwa wani gari wa'azi, ba kuma wa'azi ba, raraka. Aka ce babban shehu ya zo zai samu mutanen gari albarka. Aka rinka kawo abinci, wani abinci ya fi 40. Shehu ya ce, Allah sarki, mu auliya na Allah ya ba ma cin abinci.
Ba kwa ci abinci? Ce ba kwa ci abinci. Ya kake rayuwa? Ya ce a shekara na kan ci rogo sau ɗaya, amma rogon wanda wuta ba ta taɓa ba. Daga nan sai baɗi. Aka ta mamaki ana aure yawo na Allah. Ya ce to sai dai shi yana da wata karama. Duk abincin da ya ci ya saura, to duk wanda ya ci saura ɗan aljanna ne. Ya ce to garin nan kuma ya ga akwai muridai da mutanen kirki da yawa, ba zai ci abincin ba, amma dan a samu yan aljanna da yawa, kowane kwano zai biye loma ɗan ɗaya, ba zai ci ba, loma ɗan ɗaya zai yi kowane kwano. Kwanon tuwo ya fi 40. Kowane kwano sai ya shirya loma ya dulmuke ta da yankan nama. In ya tura sai ce ba zan ci ba, ku ɗauke a miƙo kwano na gaba. Sai da ya zagaye sama da kwano 40. Wai abin da zai baka haushi shine kowa da ki kwano abinci sai a ce bai ci ba wallahi, loma ɗaya yi ku gani. Ai wannan kwanon da ya loma ɗaya, haka ne ko ba haka ba ne? Bayan wannan kwano fa ai zai zana za kwano wa ya fi na za loma. Da haka malaman bidiya suke batar da hankalin mutane. Kafirai suke cewa ma li hadhar rasul, me ke ga wannan manzo, ya kuru ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, sannan yana zuwa kasuwanni yana yin kasuwanci. Da annabi bai yi kasuwanci ba, za su ce me yasa yake kasuwanci? Ashe sun ce me yasa yake kasuwanci saboda sun gan shi yana zuwa kasuwa da yin business. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Khadija matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uwar gida, sarautar mata. Me ya hada su da Annabi har Annabi ya aure ta? Ita karan kanta yar kasuwa ce. Ya aka liman matar ka bata kasuwa? Ya aka yi alaran malimar matar ka bata kasuwa? Wa ya muku mata ba sa yin business? Idan matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ta yi kasuwa, akwai matar da ba za ta yi kasuwa ba? Mata, ku saurara ku ji. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna yin business, su tara dukiya har su rinka cire zakka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azi akan fidda sadaka da ba da zakka. Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud tana wuri. Da ta koma gida ta ce Abdullahi dan Mas'ud, to kai ni ce yar kasuwa, ni ce mai kuɗi, kai talaka ne. Annabi ya ce mu fidda zakka mai sadaka ko mu ba talaka, kai kuma talaka ne mijina. Ka je ka tambayi annabi, in annabi ya amince in na cire sai in baka. Abdullahi dan Mas'ud fa shugaban qurra'u a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man arada an yaqra alqur'ana gabban tariyan kama unzila falyaqra bi qira'ati Ummi Abdi, falyaqra bi qira'ati Ibn Ummi Abdi. Wanda yake so ya karanta Qur'ani a ɗanyace kamin iska ta hura ya bushe kamar yadda aka saukar da shi, ya karanta yadda Abdullahi dan Mas'ud yake karantawa. Amma matar sai ke cewa ta cire zakka za ta bashi. Yace shawara kenan tana da kyau, amma ina jin kunya, ba zan iya zuwa in cewa annabi in mata ta cire zakka ta bani ba, ba zan iya wannan ba. Amma ke na baki dama ki je ki tambayo. Yanzu mata Abdullahi dan Mas'ud ta kama hanya a cikin hijabi, ta nufi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ta tambaye shi, ya halatta in ta cire zakka ta ba mijinta? Ya halatta in za ta ba da sadaka ta ba mijinta? Sai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mutane a waje. Saboda kunya ta mata sai ta gagara karisawa, sai ta tsaya. Tana nan tsaye sai ga wata mata daga cikin mutanen Madina, sai ta zo ta same ta. Ta ce, Zainab, ya na ganki a tsaya nan? Ta ce, annabi nake so in je in yi fatawa kuma yana cikin mutane. Me yake so ki tambaye shi? Ba ya mana wa'azi cewa mu dinga yin sadaka ba? To mijina talaka ne, ina so in ya ba da dama in rinka ba mijina. Sai matar ta ce, ni ma abin da ya kawo ni kenan wannan tambayar, ni ma yar kasuwa ce, ina da dukiya, in tambayi annabi in ya amince in na cire sadaka ko zakka amma mijina sai rinka cirewa ina bashi, dan shi talaka ce, ni ne mai arziki.
Shi talaka ne.
Na'am.
Yanzu matan sun zama su nawa?
Biyu.
Su biyu. Suna nan tsaye, sai ga Usama ibn Zaid. Nan take Zainab ta san shi, domin ita muhajira ce, yar garin Makka ce, shi ma muhajir ne, daga Makka yake. Sai ta dakatar da shi, ta ce ga annabi can zaune, muna so mu je mu yi masa fatawa, amma yana cikin mutane, muna jin kunya, ba za mu iya ba. Don Allah ka je ka tambayo mana shi, muna so mu cire zakka ko mu sadaka, za mu iya ba mazajen mu? Domin ya yi wa'azi cewa a ba talakawa, mazajen mu kuma talakawa ne. Yanzu Usama ya wuce, ya je ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ga wasu mata can a tsaye, su suka aiko ni in maka fatawa, ka ce a rinka yin sadaka, su kuma 'yan kasuwa ne, suna da dukiya, ya halatta in sun cire sadaka su ba mazajensu? Sai maza sallallahu alaihi ce wasu mata ne masu tunani haka? Usama ya ce ɗayar na santa, Zainab ce, amma ɗayar ban santa ba, ba Ansariya ce, 'yar Madina.
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kallon shi ya ce wa ayyu zayanin, wacce daga cikin Zainabobi da muke da su? Wannan ya nuna akwai masu suna Zainab Zainab da yawa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud. Sai ya ce maza ka je ka gaya musu, idan suka cire sadaka suka ba mazajen su, Allah zai ba su lada double, ninki fiye da inda ba mazajen su suka baiwa ba. Wannan ya nuna zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam hatta matan sahabbai suna yin ne, suna yin kasuwa. A irin wannan ne Khadija ta ji labarin gaskiya da amana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace ta zo ta bashi dukiyar ta rinka zuwa yana yin kasuwanci. Ya karɓa, ya je ya kasuwanci. Ba taɓa ganin kasuwanci mai riba mai albarka kamar wannan kasuwancin ba. Bawanta da suka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya rinka bata labarin gaskiya da amana da mutunci da kirki da adalci irin da wannan mutum. Wannan shi ya jefa mata ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarta, har ta kai lokacin da take tana so ta aure shi. Annabi ya amince ne ya aure ta. Kenan wannan ya nuna annabin namu yana yin kasuwanci. Shi yasa kafirai suka ce wani irin annabi ne wannan yana zuwa kasuwa yana yin business? Kenan ashe malanta ba za ta hana kai kasuwa ba, haɗa biyu duka. To balle wanda bai shagaltu da neman ilimi ba, kasuwar ta fi zama wajibi a kai shi. Kai ƙarshe sai Allah ya ce wa ma arsalna.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون.
Wa kana rabbuka
وكان ربك بصيرا.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min al-mursalina, kamin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mu aiko wani annabi, wani manzo ba, face annabawan da na Allah gaba ɗayan su suna cin abinci ko suna zuwa suna yin kasuwanci. Duk annabawan Allah ba zaune gari banza, ba wanda bai yin sana'a ko kasuwanci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi face ya yi kiwon tumaki. Aka ce hadda kai ya Rasulullah? Ya ce hadda ni, mutanen Makka suna haɗa mini dabbobinsu, tumakansu, in je in yi musu kiwo. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi ijara da shi, a bashi dabbobi ya je ya kiwo kamin kasuwa ta kankama, domin ya samu sana'a da zai iya kare mutuncinsa. Me wanda yake nunawa? Abin da yake nunawa, neman arziki da neman dukiya dole ne, wajibi ne akan jama'a musulmai. Ba a yadda ka zauna kai ba sana'a sai labarin banza da surutun banza a daba ta shan inuwa. Duk yan ƙwallon da ka san su, akwai Ronaldinho, akwai Ronaldo, akwai kaje ka samu matashi sai wani zara ido yake yi, yana ai wane ne wane ne, signing fees ɗin shi $2.5 million.
To na ji an bashi $2.5 million. How much did you get out of that $2.5 million? Nawa ka samu a ciki? Shi ya yi ƙwallo ya samu dala. Eh? Kuma ya yi exercise, ya motsa jiki. Ya ci riba nawa? Kai ɗan kallo, mai ka samu? Mai ka motsa?
Babu.
Wajen kai da mahaukaci kuma kana an sha Chelsea 2-1. Ai kai ka sha 2-1.
Ai ranka ya su cai zai ma mun sha.
Oh, mun sha.
Da shi a ciki.
Oh, hada shi aka sha.
Eh. Allah.
Ba wannan ne aka halice ka domin shi ba. Tashi ka je ka nemo arziki. Kun san dalilin da yasa Allah ya ce mu je mu nemi arziki? Ba abin da zai tsaya da kafafunsa a duniya sai an kashe kuɗi. Kun ga hada ana rama nan da yake zo da tilawa? Da tilawan nan ba a kashe mata kuɗi da zuwa ta. Ƙarya ne. Wannan wa'azin da muke yi, da ba a kashe kuɗi ba za a yi shi? Malama da suka zo, da ba kama sama musu masauki ba, za a yi wa'azin? Da me aka kama masauki? Da me aka musu abinci? Da za su zo sun biya tiket na jirgin sama suka taso suka taho. Da ba san tiket na jirgin sama ba za su zo? Za su koma? Masallatan da muke sallah, in ba kashe kuɗi ba za a yi sallah a ciki? Za a gina? Za a yi maintaining nasu? Makarantunmu da islamiyoyinmu, in ba kuɗi ya za a yi? Motocin da'awa da me za a siya? Ya za a sha mai? Ya za a kula da su? Suwa za mu ɗauka ma'aikata na addini da za mu rinka biyan su albashi, su kuma su tsare mana abubuwan da muke buƙata a tsare na addini? Idan ba a kashe kuɗi ba zai yiwu? Balle ƙasa irin Ghana, inda makabarta ma sai an saya. Ƙarya nake? Yanzu ma ana fafatawa kan filin makabarta. Makabarta ba kai ba neman kuɗi ba ya za yi? A yau ba kashe kuɗi ba, nan gaba za ka mutu gawa rasa ina za ka yi ta. Sai dai a samu wani akwati a saka tura ƙarƙashin gado. Wa muke jira ya mana? Wa muke jira daga wata ƙasa ya zo ya gina mana masallatai? Ga shugaban Balalau, a Najeriya yanzu university muke ginawa. Je ka ga biliyan nawa aka kashe. Idan ba a nemi dukiya ba za a yi wannan. Ko siyasa, shugaban ƙasar da ya ci zaɓe, da ba kashe kuɗi an yi kamfen ba zai ci zaɓe? Fom ɗin takara ma sai da aka zuba kuɗi aka saya. Duk abin da ka ganta a zaune a ɗakin mijinta ana kashe kuɗi. Uwar gida da kaga har yanzu bata tafi ba, akwai kuɗin da ake kashewa.
Ƙwarai da gaske. Kana mu.
In kaga yaro yana zuwa makaranta kullum yana dawowa, kuɗi ake kashewa. In ba a kashe kuɗi ko rashi za a yi. Kenan mai wannan yake nunawa babu abin da zai tsaya da kafarsa dole sai an kashe masa kuɗi. Wannan ne yasa Qur'ani ya ce dole mu je mu nemo. Yace wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما.
Warzuquhum fiha.
وارزقوهم واكسوهم وقولوا
Warzuquhum fiha.
وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah madaukin sarki ya ce da za a samu mai arziki a cikin ku, Allah ya masa rasuwa ya mutu ya bar dukiya, suwa za su gaji dukiyar? ‘Ya'yan shi ko? To cikin ‘ya'yan nasa sai ga ‘ya'yan nasa ba su mallaki hankalinsu ba, wauta ba ta rabu da su ba, idan aka ba su dukiyar za ta lalace. Duk da dukiyar tasu ce, amma Allah ce kar ku yadda ku ba su dukiyar, kar ku yadda ku ba su, domin in ta lalace ba su kaɗai suka yi asara ba, Community na musulmi ne gaba ɗaya asara. Idan aka samu musulmi mai arziki, ku ta masa addu'a, domin wannan dukiyar tasa za ta amfani musulmi ko za ta amfane su ba? Za ta amfane su.
Insha Allah.
Kar duk wanda kuka yi arziki a cikin ku ta masa hasara. Akwai mai bakar zuciya, ɗan hasara, mai baƙin rai. Da ya zo ya ga wani katafaren gida, aka ce wannan gidan fa, aka ce Alhaji Muhammadu da ya gina. Ce Alhaji Muhammadu da fa asalinsa ba ma ɗan ƙasar Ghana ba ne, mun bincika mun ji daga Nijar yake, amma shi ya gina wannan gidan. Allah ka turo wata iska sansarin atiya, wannan kwanan da ake mutane alfahari da shi ta yi wuju wuju. Allah ya sa iska ta yi wuju wuju da kai ba shi ba. Akwai wanda shi mugu ne, in ya ga mota mai kyau da musulmi a cikin ce Allah ya sa ta yi kuli kullun rakiya. In ya ji wani musulmi ya amura ce Allah ya sa ya dakon cutar kanjamau ce. Shi mugu ne kawai, bai san kowa da alheri. Ai naka yi arziki, wata ran arzikin zai shafe ka. Ku yi ta yawa masu arzikin ku addu'a, Allah ya tsare musu dukiyarsu. In suka yi asara, ku yi baƙin ciki, saboda dukiyar ana so ta share wa musulmi hawaye ne. Shi yasa duk da dukiyar ta yaran ne, sai Allah ya ce wala tu'tu sufaha, kada ku baiwa wawaye. Maimakon ya ce amwalahum, dukiyar su nan da uban su ya mutu ya bar musu gado, sai Qur'ani ya ce a wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku bar wa wayannan yara wawaye da ba su yi hankali ba, kar ku ba su dukiyar ku. Ba ta ku bace, tasu ce. Amma sai Qur'ani ya ce a dukiyar ku, domin idan ta lalace ku ba kun yi asara. Ba sai da kowa gane wannan usulubi na Qur'ani mai girma. Menene hikima? Allah ce allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wannan dukiya da ita ce Allah ya sa duk abin da ake so ya tsaya da kafafunsa, to sai an kashe masa kuɗi. In kaga siyasa ta yi nasara, an kashe kuɗi. In kaga da'awa ta yi nasara, an kashe kuɗi. In kaga kamfani ya ɗore, kuɗi ne aka zuba. Idan kaga kuɗi ne. In kaga gida kullum kwas-kwas ana sake masa fenti, kuɗi ake kashewa. In kaga matar gida kullum tana canza kala, kuɗi ake kashewa. In kaga yaran gida kullum fes fes, tsaf tsaf, kar ka tambaya, kuɗi ake kashewa. In kaga gida kullum da wutar lantarki, jami'an wutar lantarki ba su zo sun yanke ba, kuɗi ake kashewa. In kaga ruwan famfo yana zuwa a gida bai tsaya ba, kullum yana tafiya, kuɗi ake kashewa. Duk abin kaga mota kullum tana bin hanya, ana kashe mata kuɗi ne. Duk abin da kaga yana tafiya daidai, kuɗi ake kashe masa. In kaga riga fes fes, an kashe mata kuɗi ne. Duk abin da ake so ya tsaya da ƙafafunsa, sai an yi mai, sai an kashe masa kuɗi. Shine allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Sai Allah ya ce warzuquhum fiha. Wawa, kar ku bashi kuɗi, ku bashi tuwo, in ji Allah. Dan an bashi kuɗi zai lalata su. Waksu, ku ba su tufafi da za su saka, amma kar ku ba su kuɗi, duk da kuɗin su ne. In sun ce a ba mu kuɗin mu, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu magana mai kyau ta mutunci. Kuɗin da mun san naku ne, ba kuma an riƙe muku ba ne. A ana jira ne ku ƙara girma, ku ƙara hankali, sai a ba ku dukiyar ku, saboda kar ta lalace a halin yanzu. A gaya musu magana mai daɗi, amma kar a kuskura ɗauki dukiyar a basu. Saboda yadda Islam ya ɗauki neman dukiya da muhimmanci a Ƙur'ani mai girma, a wajen jihadi, sai Allah ya fara gabatar da jihadi da dukiya fiye da jihadi da rai. Kaga duk yadda kake so ranka, amma jihadi da kuɗi shine number one. Jihadi da ranka ka je ka mutu shine number two. Na farko shine jihadi da me? Da kuɗi. Ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijarati.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sai Allah ya ce me?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku da suka yi imani, hal adullukum ala tijaratin, shi in nuna muku wani business, wani kasuwanci, tunjikum min azabin alim, yadda kasuwancin duniya ke tsallakar da ku daga talauci, shi kuma wannan kasuwancin zai tsallakar da ku daga azaba mai raɗaɗi na tashin alkiyama. Kamar an ce ya Allah ka gwada mana. Sai Allah ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku ci gaba da yin imani da Allah da manzonsa, present continuous tense.
Na'am.
Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidun, sannan ku ci gaba da yin ƙoƙari, ku ci gaba da yin jihadi fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Sai Allah ya ce bi amwalikum wa anfusikum, ku yi da dukiyarku sannan ku yi da rayukanku.
أنفسكم
Da Allah, da dukiya da rai, wanne aka fara kawowa? Dukiya. Saboda jihadi da dukiya ya fi wahala fiye da jihadi da rai, domin ran ma kana iya ba da shi don ka kare dukiyarka. Ka gane muhimmancin kuɗi a addinin musulunci. Kana na kana magana ni abin da ke damuna, kullum an yi wa'azi su shiga Muhammad Umar sai an nemi taimako. In ba nemi taimako ba, za a gudanar da addini? Ya za a gudanar da shi? Sahabban Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi.
Abdullahi dan Mas'ud mahaddacin Qur'ani ne, yace amma muna zuwa mu yi dako a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu samu kuɗin da za mu zo mu bawa Annabi sadaka a gudanar da addini. Sahabi kansa mai albarka da izo 60 a cikin kan, ya je ya yi dako don ya samu kuɗin da za a so a gina addini. Shine tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairun lakum, wannan shi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance masu sani. Da Allah ya yi maganar jihadi da dukiya a gina addini, sai Allah ya faɗi wani abu da duk Qur'ani daga Bakara har Nasi babu inda Allah ya faɗi irin wannan magana. Duk inda Allah zai ce zai gafarta muku zunubin ku saboda kun yi wani aiki na ƙwarai a Qur'ani, sai ya ce ya gafir lakum min zunubikum, zai gafarta muku wani sashi na zunubanku. Min ɗin nan tab'idiyya ce, part of your zunubi zai gafarta muku wani ɓangare na zunubi. Amma da ya maganar jihadi da dukiya sai ya ce ya gafir lakum zunubakum, sai aka cire min. Allah zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya. Ba abin da za ka yi wa Allah ya gafarta maka zunubanka gaba ɗaya sai ka cire dukiya ka gina addini. Shi kaɗai ke da wannan qualification ɗin. To kai kana nan a bushe katakau, sai ka ce katako ba sisi, ya za ka samu wannan falalar? Tashi ka je ka nemo kuɗi ka zo ka kawo gina addini. Ya gafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya. Shi yasa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi ayyukan da sahabbai suka yi nan take Allah ya musu albishir da aljanna, da kuɗi aka yi aiki. Da me aka yi aiki? Da kuɗi aka yi shi. Sai na Usman, annabi ya masa albishir da aljanna ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wallahi ba kwana yana sallah ba, ba azumi yake duk Litinin da Alhamis ba. A ka kwana kana sallah daidai ne, azumin Litinin da Alhamis kai kai yana da kyau, amma dai ba shi ya sa annabi ya ce aljanna ta rai ba. Sanda sahabbai suka hijira daga Makka zuwa Madina, kan Madina rijiya mai ruwa mai daɗi da za a sha guda ɗaya ce, kuma ta bai hude shi. Bai hude ya gane cewa shi kaɗai ke da rijiya mai daɗin ruwa, ba wata. In dai kana so ka sha ruwa mai daɗi sai ka zo ka same shi. Ga bai hude da san kuɗin tsiya, kuma ya samu monopolistic market, kasuwar da shi kaɗai yake da ita, ba mai kasuwar sai shi. Kai ka san sai abin da mita ta nuna. Da ya fara danna wa musulmai tsadar ruwa, sai da ya kai ga zaka ba da sa'i na dabino a baka ruwa guga ɗaya.
Ka taɓa jin wannan zalunci? Da zalunci ya yawa, Annabi Muhammad sai sallam bayan sallar isha ya ce, waye a cikin ku zai iya siya mana wannan rijiya biyu Roma, wannan rijiya ta wannan Bayahude, ya sa gugarsa tare da sauran yan uwa musulmai, ma'ana ya ba musulmai su ɗiba fi sabilillahi, yadda zai ɗiba kyauta kowa ma ya ɗiba kyauta.
Sallallahu
Ni kuma na masa alƙawari in kiyama ta tsaya ni da kaina zan kama hannunsa in kai shi aljanna. Da kun ga wannan aikin fa, da me za a aikin? Da tilawa?
Kuɗi.
A Allah rama ma sai ya koma gefe. Da wa'azi? A Kabiru Gombe ma sai ya koma gefe. Da kokowa? A kai ma dan agaji koma gefe. Yanzu aiki da suwaye? In ba neman kuɗi ba ya za yi? Allah ya sa sai da Usman dan kasuwa ne, akwai kaya a ƙasa. Bai jira gari ya waye ba, cikin daren ya je bubbuga gidan Bayahude. Bayahude tun ya ƙi buɗewa dai har ya je an matsa lamba ya buɗe. Lafiya kake buga man gida da dare? Ce kasuwanci ya kawo ni. Bayahude ce ya kasuwa ko dare ko rana ana yin ta. Kaji matsiyaci ya san darajar kuɗi. Ya ce to wani kasuwanci ne za mu yi? Ya ce rijiyar ka da nake so ka sayar mu. Bai wuce kirkirin dariya ce Allah ya sauka, ya zai nan sai da maka wannan rijiyar? Bayan ita ce jari na, ba ta sayarwa ba ce. Ba ta sayarwa ba ka ce ta gagari Kundila. Kundila wani mai arziki ne dan kasuwa da aka taɓa yi a Kano. In dai ka ga ya gagara sayan abu, to abun ba ta sayarwa ba ne. Amma in ta sayarwa ne, ko bi tsada sai yana so zai iya saya. Ba za ka sayar ba? Ce ba zai sayar ba. Sai na wasu bai ce to me za ka ce in ce ma na siya dirhami kaza? Sai yanko masa wani kuɗi da kuɗin ya wuce hankali shi. Ya shiru, ya ce ba za a dai a sayar ba. Ya ce me za ka ce na ce na ƙara kaza? Ya shiru, ya dai ta maza, ya ce ba za a sayar ba. Ya ce me za ka ce in na ƙara kaza? Bai gushe ba yana ƙara kuɗin har kuɗin ya wuce hankalin bai hude. Ya ce yanzu idan na ce zan sayar maka sai ka saya a wannan kuɗin? Ya ce to ka sayar maka zan saya ko ba zan saya ba? Ya ce to na yadda zan sayar maka a wannan kuɗin, amma ba rijiyar gaba ɗaya ba, rabi. Ya ce ya za a sayar da rijiya? Ya ce ya ka bani wannan kuɗin, amma rijiyar tamu ne ni da kai. Yau a timetable ta ka ce kai abin da ka ga dama, gobe ta wace yi abin da na ga dama, jibi ta ka kai abin da ka ga dama, haka za a ta yi. Sai da wasu wanda yake waye ne ya ce na amince. Aka kawo kuɗi cikin dare, aka lissafa kuɗi sun cika. Bai hude ce to a fara daga gobe, gobe taka ce, jibitawa. Sai da wasu mai ce shikenan. Washe gari sai da wasu mai sai yasa aka yi shirye gari. Jama'a, yau fa rijiyar nan mai ruwa mai daɗi ta sai na Usman ce. Duk mai son ɗiban ruwa yau ba sai ruwa ba ne, kyauta ne zai ɗiba. Na da barin tambaye ka, idan ka je ɗiba ne yau kaɗai za ka ɗebo kowa da na gobe? Mai sanarwa ce to amma gobe ba ta Usman ba ce, ta bai hude ce, sai an saya, amma dai yau duk wanda ya ɗiba kyauta zai ɗiba, amma gobe sai ka biya kuɗi. Ai wani da ya samu babban tulu ya tafi da shi, da na yau da na gobe da na jibi da na gata da na citta da na masoro da na kimba da na tazarkaje ba ya ɗebo gaba ɗaya. Washe gari ranar bai hude ya zo ya zauna tun da safe har rana ta faɗi ba mutum ɗaya da ya zo sayarwa, kowa ya ɗebe. Washe gari sai da wasu bai ce to jama'a yau ba rijiya ta wace a jiya ba da sanarwa kyauta, amma gobe ta bai hude ce sai an siya. Sai da aka je da sati guda bai hude bai yi ciniki ko guga ɗaya ba. Ya kira sai da wasu mai ce da Allah ka taimake ni sauran rabin ka sai mana. Sai da wasu mai ce a ni rabin ya ishe ni ba sai na siya duka ba. Da ƙyar ya tallace ce ai ba na ce wai za ka saya kuɗin da ka sayi na farkon ba, wanda duk abin da ya sauƙaƙa ne ba ni cika riga ta iska. Aka samu wani abu aka bashi aka sallame shi. Da Allah sai da Usman ya samu aljanna a nan ko bai samu aljanna ba? Me ya bashi aljanna? Ta shiga je ka nemi kuɗi kana son aljanna. Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka kwana, haka aka tashi, ba abin da za a ci. Annabi yana masallaci yana ta zikiri. Sai ya shigo cikin gida, ya ce za mu dan samu wani abin da za mu karya a gidan nan kuwa? Aisha ta ce ba komai a gidan nan ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake koma masallaci. Ya ci gaba da azkar. Sai ya sake dawowa ya ce an samu wani abu? Ta ce ba abin da aka samu. Ya sake komawa har sau uku. A nan kuma Aisha ta ce sai na wanke tukunya, na san Allah zai kawo taimakon shi. Ta ce kawai sai ga Sayyidina Usman ya zo gida. Sai da Usman da ya kalli gidan sai gane akwai matsala a gidan nan. Ya ce ya ke uwar murai, ya gidan nan yake? Ta ce alhamdulillah muna cikin godiyar Ubangiji. Ya ce eh, na san kuna cikin godiyar Ubangiji, amma ya labarin abinci? Ta ce na gaya maka muna cikin godiyar Ubangiji. Ƙarshe ce na haɗa ki da girman Allah ki gaya min halin da gidan da yake ciki. Ta ce ka haɗa ni da wanda an haɗa ni da shi dabara ta ta ƙare, annabi ma har yanzu bai karya ba. Ta ce da sai na wasu manyan juya yana rige-rige da iska, wato saboda tsabar sauri da yake yi. Ya fara samun raƙuma, aka ɗebo dabino, aka ɗebo haisa, aka ɗebo inabi, aka ɗebo gasasshen nama, aka ɗebo, aka ɗebo, aka ɗebo, aka kawo, aka sauke ci fara da wannan kafin da dawo. Da ya koma, raguna aka rinka yankawa ana fedewa, sai da aka yi laftuwa raƙuma aka kawo a cikin gidan. Annabi zai shigo cikin gida sai gaba ɗaya cikin gida ba ko yana kayan abinci ne. Ya ce wannan aikin waye? Aisha ta ce Usman. Ke kin ga masa ba da abinci? Ta ce ya zo nan ba yadda bai da ni ba, na ce masa muna cikin godiyar Allah. Ƙarshe ya ce ya haɗa ni da girman Allah ya gaya masa gaskiya. Ya Rasulullah, an haɗa ni da girman Allah, magana ta ƙare, sai na gaya mishi. Annabi sai ya fasa zama a gida sai koma masallaci. Sai a gan shi ya fuskanci alƙibla ya daga hannu. Waɗanda ke kusa suka ce wallahi mun ji abin da annabi yake faɗa lokacin. Abin da yake cewa ya Allah ga Usman, ni dai na yarda da shi, ya Allah kai ma ka yarda da shi. Ya Allah ga Usman, ya Allah na yarda da shi, kai ma ya Allah ka yarda da shi. Sai Baba Umar, akwai wanda taɓa zagayewa gidanka ya ji akwai abinci ko babu? Ku ga da sahabi suke bibiyan gidan sahabbai, su bibi gidan annabi su gane akwai abinci ko babu. Haka muke wa limamanmu da malamanmu da mahaddatan Qur'ani. Ba mu ba su ba ko mu bai da Allah ba ya ba su ba. Kawai ka sa riga mai kyau a masallaci wani kamar zai cije ka. Wai wannan shine fa malamin Allah, ga irin rigar da ya sa. To ya kake so ka gani? Jiya na gaya muku da saboda tsabar renin hankali da aka yi wa malamai, ko yarinya sai an ga wata ƴan gurguwa gurguwa mai ido ɗaya mai cin zanzara tana ɗinɗin gisawa tana up and down, sai a ce wannan ta malamai ce, ta malamai ce. Allah ya isa. Ba za mu daina muku Allah ya isa akan wannan. Da Allah da sai ya Usman bai nemo dukiya ba za a samu aljanna nan. Sannan za a tafi yaƙin Tabuka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya masallaci ya ja wata aya, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ya ce wa zai baiwa Allah rance rance mai kyau, ran tashin alkiyama Allah ya ninninka masa. Sai na Usman ya miƙe ya ce ya Rasulullah, na ba da raƙuma 100 da takubba 100 da abincin soja 100 da abincin da raƙuman za su ci in an je yaƙin har a dawo, da cefanen da sojoji 100 za su bar wa iyalansu har a je yaƙin a dawo. Annabi ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya dukiyarka albarka. Sai annabi ya ƙara maimaita ayar.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Annabi yana maimaita ayar sai na Usman sai sake miƙewa ya ce ya Rasulullah, da na ba da raƙuma 100, To yanzu na ƙara raƙuma guda 200. Ya zama raƙuma nawa? Da abincin da raƙuman za su ci, da takuban da sojojin da za su hau raƙuman za su yi yaƙi, da abincin da sojojin za su ci har a je yaƙin a dawo, da cefanen gidan sojojin guda 300 har a je a dawo. Annabi ya ce Allah ya dukiyar ka albarka. Annabi sai ƙara maimaita ayar.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Sai na Usman ya sake miƙewa, ya ce ya Rasulullah, na ƙara wasu raƙuman guda 300 da abincinsu da takubban da abincin sojojin da cefanen sojojin har aje yaƙi a dawo. Raƙumi nawa? 600. Annabi ya ce Allah ya dukiyar ka albarka. Annabi ya sake maimaita ayar, ya ce man zallazi yuqridu Allah.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Sai na Usman ya sake ya miƙe, ya ce banda wayan ce raƙuma guda 600, ya Rasulullah, na ƙara wasu raƙuman guda 400 da abincinsu da takubban da cefanen sojojin da abin da za su bar gidansu har su je su dawo. Ga 600 ga 400, nawa? Sai da ya ba da raƙuma 1000 a wannan lokaci. Kawai sai aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wata magana, yana ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yau. Daga yau duk abin da sai na Usman ya aikata har ya bar duniya ba zai cutar da shi ba, sai ya shiga aljanna. Lada da ba kuɗi zai wannan. Da me ake wannan? Shi Islam bai daga zama ɗan abu ne ka samu a banza ba. Abin da ake so kai motsi. Ana raba ka san hujjata?
A.
Ai Maryam mahaifiyar Annabi Isa.
Na'am.
Ai akwai lokacin da haila abin nan ta fita daga cikin mutanenta. Wasu fil kitabi Maryama.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Maryam ta fita daga mutanenta kuma ta yi gefen gaba. Sai me ya faru?
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Ga ba za ta yi wanka ne ko wani biyan buƙata da ba ta so mutane su ganta, sai ta je wani wuri inda ta samu shamaki, mutane ba sa ganin ta. Ta faku daga mutane. Allah ya ce sai muka turo mata dan aikan mu, shine mala'ika Jibrilu. Annaba da Jibrilu zai zo, sai ya zo mata a siffar mutum saurayi kyakkyawa, sai ya tare ta akan hanya. Ya aka yi?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Da ya mata magana sai ta ce kai saurara, ina da matsari a wajen Allah mai rahama daga gare ka. In dai kai mai tsoron Allah ne, bai kamata ka tare ni kada a matsayina na mace ka ce za ka yi magana da ni ba. Me ya ce mata?
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ya ce kwantar da hankalinki, ni ba mutum ba ne, mala'ika ne dan aikan ubangijinki, kuma Allah ya turo ni domin in baki ɗa dan kuma tsarkakake. Ya aka yi?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Ta kallon shi ta kaka zai samu ɗa, alhali banda mijin da ya taɓa kwanciyar aure da ni, kuma ni ba karuwa ba, ba karuwanci ba aure, ya za in samu ɗa? Wace ansa?
قالت قال قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Kazalika qala rabbuki. Qala sai ya ce mata kazalika qala rabbuki, haka nan ubangiji ke faɗa, zaki haihu ba tare da namiji ya kwanta da ke ba, kuma ubangiji ki yana so ya mai da wannan ɗa ya zama aya ga mutane da kuma wata rahama daga wajensa. Ta tsaya tana waige waige, ta ce in haihu ba miji? Sai faɗa mata wata magana.
وكان أمرا مقضيا.
Ya ce ke saurara, wa kana amran maqdiya, wannan Allah ya riga ya gama zartarwa, ba da shawarar ki ake nema ba, ko kin yadda ko baki yadda ba, sai kin samu ciki kuma sai kin haihu. Too late to cry when the head is cut off. To ya kai?
حملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Malamai suka ce ya hura iska a jikin rigarta, kawai sai hura mata ciki na wata 9, ba wai cikin wata ɗaya ba. Kawai fa hamalatu fa hasad bil hamli, kawai sai ta ji ciki.
To yanzu ba magana komawa gida ake ba, sai dai ta kara gaba. Me ya faru a wannan lokaci?
وكنت نسيا منسيا.
Fa ja ahal makhadu, sai naƙuda ta tilasta ta ila jizi nakhlati, zuwa ga wani kututturen dabino. Da naƙuda ta taso ga dangana wannan naƙudar ita ta tilasta ta, ta tafi da ita har ta kai ta wani kututturen dabino. Ta dafa kututturen dabino. Ƙara ta ce, ya laita ni, ya kai tona, mitu qabla haza, ina ma na mutu kamin wannan abu ya same ni. Wa kuntu nasiyan mansiya, an manta da ni, an shafe sunana ma a tarihi. To me faru a lokacin, alarama?
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Daidai wannan lokaci sai ga yaro an haife shi. Nan take yaron yana jariri, yana ƙarƙashin ta, ko ɗauke shi ba ta ba, sai ya kira ta ya ce, ya ke uwata, ki kwantar da hankalinki, Allah ya sanya miki marmarin ruwa a ƙarƙashinki. Bayan wannan fa?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ya ce wannan kututturen dabino girgiza shi, kina girgizawa to sa kina ne ki rudaban jami'a, kututturen dabino zai girma, ya yaya, ya yi fure, ya yaya su nuna, nunannun yaya su zubo a gabanki. Tana girgiza kututturen dabino kawai kama a majigi, sai ta ga yana ƙara tsawo, yana girma. Nan take ya yi ganye, nan take ya yi huda, nan take ya yi yaya, nan take ‘ya'yan sun girma, nan take ‘ya'yan sun nuna, nan take nunannun ‘ya'yan suka zubo a gaban ta a wannan. Sai jariri ya ce mata me?
فكلي واشربي وقري عينا.
Aha.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Aha.
فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Nan take sai wannan jariri ya ce da ita, fakuli washrabi, ga dabino nan ki ci, ga ruwa nan ki sha, domin mai jego idan ta haihu abin da take buƙata abinci. Amma yan Afirka da yake mugaye ne, in mai jego ta haihu ba abinci suke bata ba, a kurkura ake saukewa ta itace. Ƙarya nake? Ga gana sauke itace lafiya, Alhaji ya ce ta sallata kusa ta sauka. A samu wata tsohuwa mara imani, tun da asuba za a ɗora garwar ruwa yana tafasa yana juyowa, ana cewa iya ruwan nan sun tafasa, tana ku su sai sun juyo sau uku. Kusan bidiya in ta samu gindin zama har da yan sunnoni da mustahabbai ake mata. A samu ganyen dalbejiya ne a rinka tsomawa ana shauɗawa yarinya, yarinya tana ihu, tsohuwa na raguwar banza, raguwar wofi, mu da muna ƙanana da tawul aka yi mana wanka ke. Da Allah mai jego in zaki je ki samu kofi ki je da shi. Tsohuwar nan tana miki surutun banza, ce ko kofin nan da ruwan zafi ki watsa mata, za ta yi waje da gudu ko ba za ta yi waje da gudu ba? Nan ke cin zalunki a zamanin jahiliya, yanzu duniya ta waye sai a ce mai jego abinci take buƙata, ba ruwan zafi ba. Samu dakwalen kaji a mata pepper chicken, samu wasu manyan-manyan tare wani a mata pepper fish, cow tail, cow tozo and crayfish. Hada mata shayi mai kauri ana juya shi da kyar, ta yi wash down. Kwana 3 ga za ta miƙe ko ba za ta miƙe ba? To amma kusan darasin da ke ciki, da Allah mai jego yanzu nan ta haihu tana da ƙarfi? Ba ta da ƙarfi. Girgiza kututturen dabino ne yasa dabino ya girma ko Allah ne ya girman da shi? Allah ne. Kuma ka ce ƙarya nake, mu je a samu kututturen dabino, kai ba ka girgiza. Kenan ba a girma da shi?
Allah.
Allah ne yake so ya girman da kututturen dabino a bata dabino ta ci. Amma dan Allah ya koya mana bai yarda da zaman banza ba, ba ce dabino ya girma kawai zo da yaya ba, aka ce ita ma mai jego sai ta yi wani aiki tukuna kamin a bata. A ke ma sai kin motsa mai jego, ba zan baki kyauta ba in ji Allah. Eh, jikinki da rauni yanzu kika haihu, amma duk da haka ba kututturen girgiza ji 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 kamin zo miki da yayan dabino. Mai jego ba Allah ce sai ta motsa ta girgiza. Sai kai shantarar gato da kai kana zaune akan dakali, Ana lafiya kana ni dai na gane arzikin nan in Allah yana so ka yi shi kana zaune shortcut sai ya shigo. Cikin talauci za ka mutu, in za ka tashi ka motsa, ka tashi ka motsa. Ka je ka nemi arziki, ka nemi dukiya. Lokaci ne? Aiki ya jika. Ya kamata mu muku bayanin matakan da Allah ya ɗauka akan dukiya saboda muhimmancinta. Akwai matakai wajen guda biyar da Ubangiji ya ɗauka. Sai ran da muka ƙara samun dama ta yin bayani a wannan layin za mu yi ƙarin bayani. Kowa ya tashi je ya nemi sana'a, ya nemi aiki yi. Kowa, annaba duk suna da aiki yi. Annabi Nuhu kafinta ne. Annabi Zakariya kafinta ne, hadisi ingantacce. Kana Zakariya alaihi salam najjara. Annabi Idris tela ne. Kai kana ganin kafi ƙarfin ka zama tela. Duk sana'o'in nan da ka sani, Alƙur'ani mai girma ya ambace su. Neman kuɗi, kowa ya tashi. Yadda in muka zo muna so mu haɗa kuɗi mai aiki, in an faɗi kaza wani ya ce na ɗauki nauyi, ba sai an ku bar mu ni kaɗai. A taɓa wani, wani ya ce a to wannan ni kuma a bar mu. A taɓa wani a ce wannan ya bar mu. Ba dubu zo mu taru wajen 5,000 ana ta kokowa da cin Ghana cedi ba. Ba abin da Islam ya shi kenan ba. Allah ya sa wa dukiyar ku albarka. Allah ya sa wa kasuwancin ku albarka. Allah ya sa wa hanyar neman ku albarka. Duk wanda yake da sana'a cikin ku, Allah ya bulbula mata albarka. Allah ya sa mu samu Dangote Dangote guda 50 a cikin ku. Allah ya sa mu ji a cikin ku wasu sun buɗe refinery na rijiyar mai. Allah ya sa cikin ku mu samu wasu kamfanoni na jiragen sama. In za mu je da'awa, ya ce a zo a ɗauki guda uku a tafi da'awa, ya gama je a dawo da su saboda da guda 37. Mu karaɗe Afirka gaba ɗaya, kowane matsiyaci sai mun bashi kalmar shahada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya karba. Abinda ma da ya karantar da mu, Allah ya sa cikin mizani. Allah ya karba addu'ansa. Allah ka azurta mu, ka ba mu arziki mai albarka. Amma matsalan shine malam ya yi addu'a, Allah ya karba, kaka gudu. Wani na nan a lokacin da bai da shi, ima ya zama Allah rama, ko ya zama agaji, ko ya zama mai fix speakers da makamantinsa, amma tun ya samu shi ya gudu. Haka ne ko ba haka ba? To kai ka roki Allah, in ka samu ka zauna kana tare da sunna dindindin, kana agaza ma sunna kan mutuwa ya iske ka. Da yawa da su aka soma, amma da Allah ya azurta su shi suka ba da bai. To kai hankali, kaka kasance haka. Allah ka karba muna. Malam ya nuna muna addinin gaba ya tafiya shi da arziki, da dalilai cikin kitabu wa sunna. Addini ba rubban addini ba ne, a nema halali, a sa shi hanyar Allah, ta haka addini zai je gaba. Mun ji abin da Usman bin Affan ya aikata, kuma hakikatan hatta da'awan ga malam ya nuna mana cewa ba arziki ba za mu iya bai da'awa ba. Ku duba waɗannan kujerun ga, duk lokacin da muka yi da'awa nan muna haya waɗannan kujeru ne. Yinin gaba ba namu ba ne, ai na gwamnati ne. Shehu in ba don zamantakewar mu da su ya yi kyau ba, a cikin mu akwai 'yan agaji da suka san su. In za mu yi wa'azi akwai abin da muke biya, to in ba da arziki ba ba zai yi ba. Abin shaida arziki, Allah ka azurta mu, Allah ka bude muna hanyar nema. Ba ku ci amin ba? In ba ku so, mu muna so. Allah ka bude muna hanyar nema da za mu samu saboda mu taimaka ma musulunci. Allah ka kaba mu da baki daya. Bayan Allah, kamar yadda na shaida muku, muna da bakin maluma banda Malummanmu da suka hito Najeriya, muna tare da ranci baki kuma da suka shigo yanzu ga su ba baki ba ne kuma baki ne. Muna da Sheikh Aminu Usman, shine na'ibi na biyu na Ahlus Sunna wal Jama'a na Ghana duka baki ɗaya, yana tare da mu. Haka kuma muna tare da Sheikh Atik, yani Eastern Region, limamin Ahlus Sunna wal Jama'a, shi ma yana tare da mu. Haka muna tare da Sheikh Ahmed Harun Jawara, yani imam na Ahlus Sunna wal Jama'a na Central Region, shi ma yana tare da mu. In Allah ya yarda muna tashi nan, ba za a je a kwanta ba ne, za mu je mu zauna minti kuma. Shi yasa ba ma son mu tsawaita wa'azin, kuma yau ranar aiki ne, gobe akwai aiki insha Allah. Shi yasa kafin mu kirawo shugaban tafiya ya zo, za mu nema kuɗi kamar yadda malam ya ce.